Akwai wani abin da ake ce artificial worms wanda ake ƙoƙarin ƙirƙirowa. Har yanzu bai riga ya fara aiki ba, amma dai bincike na gab da za a iya samar da mahaifa ta roba wanda ba sai an yi amfani da ɗan adam ba, ba miji ba mata. A cikin inji za a kawo, a ɗebo ruwan haihuwa, a ɗebo ruwan wane ne da jinin da yaro ke zama a ciki, duk wannan a yi shi sina'i, a yi shi artificial, a ɗura a ciki. Sannan a kawo abin da za a sa a ciki ya fara wato germinating, ya fara producing, har ya zo ya zama ya fara girma, har ya zama embryo kamar yadda ake da ɗan jariri, kuma har daga baya a zo a haife shi. Amma shi bai da uwa bai da uba, sai roba, amma sai fito a matsayin ɗan adam. Wannan bincike ana yin sa a United States, ana yi a Canada, ana yi a Japan, ana yi a Australia. Na United States ya fi yin gaba da gaba, an daɗe ana ta wannan ƙoƙarin. Shi ma wannan abun bai halatta ba a tsarin musulunci, amma ko da za a samu a ce za a iya yi, to ba fa zai taɓa iya yiwuwa a yi shi ba sai an yi amfani da cells ɗin ɗan adam wanda asali Allah ne ya halitta. Na fata kuna fahimta. Sannan dole in dai har ɗan adam ɗin ne zai fito, dole sai an yi amfani da egg na mace da sperm na namiji, wanda kuma wannan ɗin duka asalinsa na halittar Allah ne. In aka haɗa su ne daga baya suka zo suka yi producing ɗa, don haka wannan ɗan halittar waye? Halittar Allah ne, ba halittar su bace. To kai dai tunda an canza halittar Allah a ciki ta yadda ba a sa a cikin ba, wato bai zo ta hanyar ɗabi'a da aka saba samun ɗa ba, bai halatta ba a musulunci.